Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan mu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda ta cikinsa ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na neman fatawa a ɓangarori daban-daban a addinin Musulunci, inda kuma malam ke amsawa gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da shi. Malam, muna farawa da marhabantarka tare kuma da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Malam, za mu fara ne da tambayar wani mai sauraro ko kuma wata mai sauraro da ke cewa, Malam, akwai waɗansu munanan ɗabi'u da waɗansu marasa tsoron Allah suke neman shigo da su cikin wannan al'umma. Sai ka ga namiji idan ya ga wata matar aure sai ya ta soyayya da ita a ɓoye, har sai ya sa ta rabu da mijinta ya zo ya aure ta. Ko kuma su matan wani lokacin idan suka ga wani namijin sai su ƙallafa ransu a kansa. Daga nan kuma su shiga yi wa mazajensu rashin mutunci, har mace ta ga ta yi sanadin da mijinta zai sake ta domin ta zo ta auri wannan namijin. Sannan kuma na biyu, akwai wani abu mai muni shi ma, inda za ka ga waɗansu mazajen suna musayar mataye a tsakaninsu, a haɗa kai tsakanin mazan da matayen, kowa ya amincewa kowa ya sadu da matar ɗayan. Malam, menene matsayin aikata haka ga mutum musulmi?
Wannan wata musifa ce da wata fitina da wani bala'i da wani tashin hankali da ba mu san shi ba sai a cikin maguzawa suke wannan ɗabi'ar da wannan muguwar al'adar. Abin takaici ne, abin mamaki ne a ce al'ummar musulmi irin waɗannan munanan ɗabi'u da halaye suna shigowa cikinsu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, taku da taku, filfilan kibiya da filfilan kibiya, ko da za su shiga ramin damo sai kun bi su. Sai sahabbai suka ce, wa kake nufi ya Rasulallah, Yahudu da Nasara? Sai ce, to wane mutanen in ba su ba? Har yake cewa da za a samu wani daga cikin Yahudu ko Nasara ya sadu da babarsa, sai an samu wani a cikin al'ummar musulmi saboda tsabar biyayya ga tsarin Yahudu da Nasara sai ya kwatanta irin wannan al'ada. To wannan musifa ce, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In har wannan abu yana faruwa a cikin al'ummar musulmi, to mun kai kuma wani jalli da za mu nemi tsarin Allah da kariyarsa, kuma lalle alkiyama ta kusa tashi. Domin har a ce mutum matarsa tana aure tana da mijinta, to lalle a nan sai dai mu kasa haƙƙin zuwa kashe uku. Na farko, akwai inda laifin yake zama namijin ne. Akwai mazan da suke barin matansu ba sa ba su haƙoƙinsu da muka faɗa ɗin nan guda 10, ba sa kulawa da su, suna ƙaurace musu. Saboda haka wannan sai ya sa mace ta dinga tunanin ma ƙara ma ta fita ta je ta auri wani wanda zai biya mata waɗannan buƙatun. Sannan na biyu, akwai inda matan ne suke da laifi. Mijinta yana ba ta haƙoƙinta na dukkan abin da musulunci ya faɗa daidai gwargwadonsa, amma wannan matar ‘yar duniya ce, duniya ce a gabanta. Mai yiwa mijin da mai arziki ne ta ga ya talauci, ko mai lafiya ne ta ga ba shi da lafiya, ko mai ƙarfi ne yanzu ya rauni, saboda haka take neman canjin wani mijin, domin ita ba mata ce ta rufin asiri ba. Saboda haka sai ta yi ta tunanin ina wanda ya fi shi abin da ya sa ta aure shi, sai ta fita daga gurinsa ta je ta auri wancan. Sannan kuma akan samu wata rana irin shigar da matan suke yi, da irin yanayin da suke shiga, shi ke sa har wani ma ya ji yana sha'awarsu. Domin dama mace an ce dukkaninta al'aura ce, face tafin hannunta da fuskarta. Don haka in za ta fita, ta rufe dukkan jikinta. Amma idan mace mata aure ta caɓa kwalliya, ta shafa jambaki da jagira, ta sa hoda, ta kawo gwalagwale ta sa a hannayenta, ta yi wa ƙafar ta ƙunshi, ta kawo leshi ko shadda ko wani tufafi mai tsada ta sa, kuma ta fita tana taku ɗaiɗai. Saboda haka wani dole in ya ganta ya ji yana santa, ko ma mata wace ce. Saboda haka daga nan kuma sai ya shiga asirai da aike da haɗa kai da, tunda wani ya taɓa ba mu kissa wannan, cewa wani ya taɓa ganin matar wani kuma ya bi ta hanyar da ya dinga aika mata da kuɗi yana zugota akan cewa ta fito daga gidan mijinta domin shi zai iya aurenta, zai riƙe ta fiye da mijin. Kuma aka yi ta zuga ta cewa ai halin da take ciki ma na wahala ne, na kunci ne, inda za ta auri wannan da sai ta fi jin daɗi. To kaga wannan al'ada mu ba mu santa addinin musulunci ba.
Wataran kuma laifin iyaye ne ta yadda suke aurar da ‘'ya'yansu ga wanda ba sa so. So mutuƙar za a aurar da mace ga wanda ba ta so, to lalle za ta yi ta tunanin dalilin da za ta fita domin ta auri wanda ya dace da ita da wanda kuma take ƙauna. Saboda haka mutuƙar an samu sharaɗin nan guda uku ya cika, mace ita ta zaɓi mijin nan da kanta tana so, sannan mijin nan shi zaɓi matan nan da kansa yana so, sannan haƙoƙinta na aure da musulunci ya faɗa yana bata, to babu wani dalili da mace kuma za ta dinga sha'awar fita in dai ba kangararriyar mace ce wacce take ta bar tafarkin Allah da manzansa ba. Haka shi ma miji, lalle mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kamar da matarsa ta hanyar bata dukkan haƙoƙin da ya kamata. Matuƙar ya bar matarsa a cikin wannan yanayi, wanda dama yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wani yakan je da abokansa gidansa kuma ya dinga zuga abokan, ko abokan su ne za su dinga tausaya wa matar tasa, shi yana wulaƙanta ta, ba ta jin daɗi sai ta yi wa abokan waya, wataƙila ma abokan ne suke taimaka mata ma da abin da za ta ci. To dole ne ta dinga tunanin wataƙila da za ta fita ma ta auri wani da ma ya fiye mata alheri. Da haka maza a nan wajibi ne su tsaya su kiyaye haƙoƙin matansu, su kare mutuncinsu, su kuma yi kishinsu, su daina barinsu suna shiga wacce bata dace ba, kuma su dinga ba su haƙoƙinsu na aure, kuma su daina barin kowa yana faɗa musu cikin gida. Domin rashin sawa ƙofa ɗin nan tsari, kowa ya zo ya shiga gidanka, kowa ya buga wa matarka waya, to lalle za ta dinga samun kamar tausayawa daga wani, wanda wannan kuma zai iya haifar da irin waɗannan tunani na mace ƙara ta fita ta auri wani mijin, ko mutum ya ta tunanin ƙara ma ya je ya auri wata matar. Saboda haka dukkan su sirrin waɗannan abubuwa gaba ɗaya na taɓarɓarewarsu ya ginu ne akan waɗannan abubuwa guda uku. Rashin kula da haƙƙin auratayya tsakanin miji da mata, ko daga ɓangaren mijin ko daga ɓangaren matar. Sannan rashin gina aure akan soyayya da gamsuwa, sannan kuma yin auren tilas da kuma yin sakaci wajen kula da haƙƙoƙin aure yadda shari'a ta ambata. Dangane kuma ga waɗanda suke musanyen iyalansu, ko abin da suke kira ista'aratul farj, wato ba da aron mace, wannan muguwar al'ada ce da ba a santa ba sai a cikin Yahudawa. Su suka fito da wani al'ada, daga su sai maguzawa, su kaɗai ne suke wannan al'ada. Da haka mu a musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda aka rawaito daga hadisin Abdullahi dan Umar ya ce, "Salasatun qad harrama Allahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannata." Mutane guda uku tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu shiga aljanna. Mudminul khamr, mai dawwama cikin shan giya har ta zame masa jiki. Wal aqu, da mai sabawa iyayensa, wadda yusul lazi yuqirru fi ahlihi al-khubtha, da kuma mara kishi wanda yake tabbatar da barna a cikin iyalansa. Duk mutumin da yake tabbatar da barna a cikin iyalansa, har ma ya bari wani ya ga matarsa cikin tabarruji, har ma ya ba wani aron matarsa, to wannan tsinannen Allah ne, mara kishi ne, mara mutunci ne, mara addini ne, kuma ga saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya masa, yana cikin mutane guda uku waɗanda ba za su shiga aljanna ba. Da haka ya ci gaba da yin wannan al'ada ko kai ya ci gaba, ya rage nasa, kuma ya tabbatar yana cikin mutanen da ba za su shiga aljanna ba. Wani abu ya faru a cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo ya tambaye shi ya ce, "Ya Rasulullah, idan mutum ya tarar da mutum da iyalansa, yaya zai yi?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya nemi shaidu guda huɗu. Sai ya ce, "Yanzu sai na tafi yana tare da iyalan nawa, in tafi neman shaidu guda huɗu, kafin na tafi neman shaidun guda huɗu ma ai ya gama abin da zai ya tafi. Ai wallahi ba zan tsaya in saurari wani shaidu guda huɗu ba, kawai kashe shi zan nan take." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Lalle Sa'ad kana da kishi, kuma ni na fi ka kishi, kuma Allah ya fi mu kishi gaba ɗaya, dan haka ne ma ya haramta yin zina gaba ki ɗaya." Saboda Allah ya fi kowa kishi da ya ce ka ai kaza, ka ai kaza, ka a ba da ƙofar kalle-kalle, nazaratun, fa ibtisamatun, fa salamun, fa kalamun, fa mau'idun, fa liqa'u. Malamai suka ce mutuƙar za a buɗe ƙofofin nan guda shida, ƙofar kallo ita ce farko da an buɗe ta ɓarna ta zo. A dinga kallon mata suna yin shiga ta ganin dama, ta saɓawa Allah, mazansu suna kallo da ‘'ya'yansu suna fita, irin wannan shigar ta rashin mutunci suna tabbatarwa, to an samu nazaratun. Sai fa ibtisamatun, daga nan sai a fara murmushi da juna. Fa salamun sai gaisawa, fa kalamun sai tattaunawa, Fa mau'idun sai alƙawari, fa liqa'un sai haɗuwa. So daga nan sai barna ta yaɗu cikin al'umma, tarbiyya ta tarwatse, a samu mutanen banza su zo su ne suke jagorancin al'umma. So da haka wannan mugu al'ada ce da ya kamata mutane su kiyaye, su ji tsoron Allah, su daina wulakantar da matansu, su daina tozarta iyalansu, su daina ɗaukan al'adu na maguzawa da na kafirai a matsayinsu na musulmi suna amfani da su. A lokacin, kamar da zuwa cikin Muwatta Malikin, lokacin gwamnatin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, sai wani mutum ya zo ya tarar da wani da matarsa suna kwanci. Kawai sai ya ɗauko mashi, ya yi saitin gadon bayan mutumin, ya danna masa mashin nan, ya huda shi, ya huda matar, ya huda katifar, ya cike a ƙasa. Kawai tafiya basu a nan a mace. Sai ya zo yake tambaya cewa me hukuncin wanda ya tarar da matarsa da wani a kwance. Sai aka ce ya nemi shaidu huɗu, ya ce na ai ba maganin neman shaidu huɗu, shi ya ma kashe su gaba ɗaya. Ya ce ya kashe su. Saboda haka wani abu ya faru ne a lokacin gwamnatin Sayyidina Ali, amma ya faru ne a ƙasar Sham, ɓangaren da Muawiya yake. Saboda haka Muawiya ya rasa ta wani hukunci zai yi wa mutumin nan. Saboda haka ya aikowa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce a ina wannan abin ya faru? Aka ce masa a ƙasar Sham ya faru, kuma wanda ya tura muka da wannan tambayar shine Muawiya. Saboda haka ya ce to ai ya san dama lalle wannan abin ba a ƙasarsa ko a yankinsa ya faru ba. Saboda haka ya ce lalle wannan mutum akwai hukunci a kansa, sai ya nemi shaidu guda huɗu. Domin abin da ake gudu kada ya yi wa matar ƙage, ya je ya kashe wani, ya kashe matarsa, ya zo ya haɗa su, ya ce tare da su suna kaza. Sai sa shari'a ta zo da sai an samu shaidu guda huɗu ko an samu wani dalili mai ƙarfi wanda zai nuna cewa ta yi. To wannan ma fa zuwa fa ya tara suna yi, ina ga wanda shine zai gayyato wani dan keta alfarmar addini, da keta alfarmar mutunci, da keta alfarmar iyali. Kuma ka san mata ka fa ba fa haƙƙinka ne kaɗai a kanta ba. Wannan mata akwai haƙoƙi guda biyar a kanta. Na farko akwai haƙƙinka kai mijin. Na biyu akwai haƙƙinta ita matar. Na uku akwai haƙƙin danginta. Na huɗu akwai haƙƙin ‘ya'yanta. Na biyar akwai haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haramta zina. To in kai ka san yadda haƙƙinka baka da mutunci, ita ta san yadda haƙƙinta ba ta da mutunci, to ina haƙƙin ‘ya'yanta? Domin za ta iya haihuwa ‘ya'ya su zo a dinga ba da labari cewa babu ku an dinga ba da aranta ana zina da ita. Yaya ‘ya'yansa za su kalli wannan uwar, ina kuma nasa haƙƙin? Sannan akwai haƙƙin danginta da iyayenta wanda suka aurar da ita, ai su ma ba su aurar da ita don a zo a mai da ita wannan abin ba. Me yiwa babanta ko babata ko danginta in wannan abin ya bazu a dinga musu gori da cewa ‘yarku ce wacce mijinta yake ba da aranta ko yake ba da hayarta ake zina da ita. Sannan ina kuma haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala wanda zinan ma gaba ɗaya ya haramta ta, kuma har ya ɗauki mataki guda biyu akan wanda ya zina, in yana da aure a jefe shi, idan ba shi da aure a yi masa bulala 100 kuma a yi masa kora ta shekara 1. Ina wannan haƙƙin na Allah subhanahu wa ta'ala? Ina maganan imani da zina take kwashewa? Ina maganan zina da take ruguza gida, take shigar da talauci, ta shigar da tashin hankali, ta shigar da rarrabuwar kai, ta shigar da fitina, ta shigar da rashin nutsuwa, ta shigar da fatara, ta shigar da tashin hankali a cikin gida. Duk gidan da aka shigar da zina, to duk wani bala'i da kashina an shigar da shi. Kuma ina mutuncin mace, wanda mutuncin mace mafi girma a duniya shine ta kiyaye mutuncinta. Mace darajarta shine mutunci, kare kanta, kiyaye kanta, tsare kanta ga barin zina shine mutunci a wajen mace. Haka muna kira ga waɗannan masu muguwar al'ada, ba abin da ya rage musu sai su tuba kafin su mutu, amma wallahi su sani ga musu da Allah ba za ta yi kyau ba in suka ci gaba da aikata waɗannan munanan abubuwa. Kuma a nan ne ma muke godiya ga 'yan majalisa na sanatoci na ƙasa da suka ƙi yarda da magana da aka kawo na cewa a halatta wa namiji ya auri namiji, a halatta wa mace ta auri mace, wanda wannan al'adun mugu al'ada ce kuma ake so a kata Najeriya. To mun ji a kafafen watsa labarai sun ƙi amincewa da wannan, kuma har ma an yi doka cewa duk namijin da ya auri namiji ko macen da ta auri mace akwai hukunci mai tsanani a kansu kafin su je su gamu da na Allah. Wannan na ɗan adam ne, akwai kuma na Allah subhanahu wataala.
Wanda da an yadda an maida wannan doka, abin fa da ake nufi shine ka ji an buga invitation cewa wance ta auri wance, ƙatowa ne ya auri ƙatowa ne. To wannan ku aka ce yake ta cin al'umma, ai ba abin da ya rage sai dai mutum ya fata ya koma ga Allah, dan ganin wannan a zamanin ka kaga wannan mutum ya ga bakin ciki, ya ga bacin rai. Haka muna fata Allah ya toshe mana duk wata ƙofa da za ta shigo mana da fasadi cikin al'ummar nan tamu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Malam, sai kuma tambayar da ke cewa, Assalamu alaikum. Malam, idan aka zo zaman tahiya a lokacin da mutum yake bin jam'in sallah tare da liman, idan aka samu limamin da ya fi shi sauri ya yi sallama, alhali shi bai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikin tahiyarsa ba, shin zai bi wannan limamin ne shi ma ya yi sallama, tunda an ce an sanya liman a gare mu domin ya zama abin koyi gare mu?
To, kamar yadda ya tabbata a hadisi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wa kanu yusallimuna hina yusallimu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo hadisin Bukhari, cewa sahabbai sun kasance suna yin sallama a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallama. Da kuma inda yake cewa fa iza sallama fa sallimu, idan liman yayi sallama ku yi sallama. To amma malamai suka ce idan baka gama abubuwan da kake yi ba, liman ya riga ya sallama, kamar limamin ku mai saurin baki ne, ya gama nasa tahiyar, ya yi salatin annabin, ya yi sallama, to kai sai ka jira ka ƙarasa. Har ma wasu malaman suna ga sai ma ka roƙi abubuwan nan guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku dinga neman tsari daga abubuwa guda huɗu. Wato bayan mutum ya yi tahiya, ya yi salatin annabi, ya jira kuma ya karanta Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Ya tsaya tukunne ya roki waɗannan abubuwan sannan ya sallama. Da haka a nan ba laifi idan liman ya gama tahiya kai baka gama ba, ka tsaya ka ƙarasa, domin ba saba masa kai ba, kuma a nan ba wani rukuni zai shiga daban wanda zai tsere maka ba. Ya riga ya sallama ya fita daga sallah. Inda misali a ce a ruku'u ne baka gama subhana rabbiyal azim ba, sai kaga ya dago, to ba za ka tsaya sai ka karasa ba, dan me yiwa kafin ka dago kuma shi ya tafi sujjada. Amma a nan tunda babu muhallin da zai tsere maka, dama an zo ƙarshen sallah, sallama yayi, to ba laifi in ya bakka kai kuma ka karasa abin da baka karasa ba, musamman dai tahiya da salatin annabi da kuma neman tsari daga waɗannan munanan abubuwa guda huɗu, ko akan su ka takaita sai kai sallama.
Na'am. Malam, sai tambaya ta gaba da ke cewa, Assalamu alaikum. Malam, ina sana'ar kabu-kabu kuma ina matuƙar ƙoƙari wajen tsaftace ta. Bana ɗaukar mata ko shan abin da bai halatta ba. Amma abin da ban san matsayinsa ba shine na iya ɗaukar wani wanda ba musulmi ba idan ya ce in kai shi wajen bautarsa?
To, malamai sun kasa mana abubuwa guda biyu. Akwai babul wilayat, akwai babul mu'amalat. Babul wilayat shi ake kira babun soyayya da ƙauna. Akwai babul mu'amalat, shine babun mu'amala. A babul wilaya shine babun ƙauna da soyayya wanda ba za ka ba kowa wannan ƙauna da soyayya ba sai musulmi, sai kuma wanda yake kan addinin musulunci. Akwai kuma babun mu'amala wanda addini ya yarda mu yi mu'amala koda da wanda ba musulmi ba. Cikin mu'amalan nan ta kasuwanci da siye da siyarwa da makotaka, su ma waɗanda ba musulmi ba suna da haƙƙi a kanmu na mu kiyaye musu, mu yi musu kyakkyawan mu'amala, mu riƙe musu amana, mu yi musu mutunci, mu ji tausayinsu, mu zauna da su lafiya. Mai yiwa irin wannan ma ya canza tunaninsu su shiga addinin musulunci. Da haka za ka iya yin mu'amala da wanda ba musulmi ba, amma inda malamai suke saɓani shine ɓangaren addininsa. Idan abu ya shafi addininsa wanda dama kai baka yarda da addinin nasa ba, shi ma bai yarda da naka ba, amma zamantakewa ne ta haɗa ku guri guda, kuma kuka ga kowa ba zai samu daman yin addininsa cikin zaman lafiya ba sai idan akwai zaman lafiya ɗin. To wannan sai a yi mu'amala. Da haka za ka iya kai shi wajen harkar kasuwancinsa, ko wajen harkin sana'arsa, ko wajen aikin gwamnati, ko wani guri da bai shafi ibada ko aƙida ko addininsa ba. Amma idan abu ya shafi addininsa ko ya shafi aƙidarsa wanda kai dama baka yarda da ita ba, to ba a yarda ka taimaka masa akan wannan ɓangaren ba. Saboda haka yau ka iya cewa, oga, ina za ka? Za ni kasuwa. To zo mu tafi. Gobe kuma ina za ka? Yace za ni coci. Ka ce to a da lafiya, ko ka ce sai an jima. Saboda haka can mu'amala ce za ka yi da shi, Amma akan addininsa wannan sai ka ƙyale shi ya je ya nasa, lakum dinukum waliya din, ya addininsa kai naka, amma ku samu wata gada ta zaman lafiya tsakaninka da shi, yayi nasa kai naka, kana zaman lafiya da shi yana zaman lafiya da kai, kana kyakkyawan mu'amala da shi yana kyakkyawan mu'amala da kai. Amma wannan kyakkyawan mu'amala bata halatta maka ka taimaka masa akan aƙidar da kai baka yarda da ita ba. Saboda wato wannan shine addinin ma gaba ɗaya, wato nuna ƙauna da goyon baya akan wanda kuka dace da aƙida ɗaya, da kuma nuna kyakkyawan mu'amala da iya zamantakewa da wanda kuka samu bambancin aƙida da shi, ko a wajen aiki, ko a wajen zama, ko a gari, ko a unguwa. So da haka an yadda mu kyakkyawan mu'amala, amma ba a yadda mu taimaka wani akan addinin da mu ba mu yadda da shi ba. Kuma wannan abu da ka faɗa na cewa kana sana'ar kabu-kabu kuma kana kiyayewa, to muna fata Allah ya duba wannan kyakkyawan niyya taka da kake kiyayewa wannan sana'a, ya yi maka albarka a cikin sana'ar, ya kuma ƙara maka imani, ya kuma sa sauran ‘yan uwanka wanda suke irin wannan sana'a su ma za su yi koyi da irin waɗannan halaye naka na kiyaye addininsu a cikin sana'arsu.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ga kuma wata tambayar da take cewa, dan Allah malam, yaya ake yi wa jariri huɗuba idan an haife shi?
To, huɗuba ba wani kayan gabas ba ne, abin da ake wa jariri shine ana masa kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iƙama a kunnen hagu. Wannan shine abin da ake kira khutuba, ma'ana yaro ya fara jin sunan Allah da kalmar shahada a kunnensa kafin ya fara jin komai a duniya. Duk da akwai saɓanin malamai akan ingancin hadisan duka biyun ko ingancin ɗaya daga ciki, amma dai wannan shine abin da ake kira khutuba, wato a yi ma yaro kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iƙama a kunnen hagu, duk da akwai maganganun malamai akan hadisan duka sun inganta ko ɗaya ne daga ciki ya inganta, ko kuma duka sun inganta ko duka ba su inganta ba, ko ɗaya ne daga cikin inganta. Wannan bayani ne kuma a cikin ilimi na hadisi da bincike. Amma dai wannan shine abin da ake kira hutuba, ba abin da wasu ke cewa a gaya wa yaro sunansa a kunne a kuma karanta masa wasu abubuwa ba. Wannan dai shine abin da ya tabbata hadisi, akwai kuma ga maganganun malamai akan ingancinsa.
Malam, wajen wasu suna cewa kuma a tauna dabino haka a sa musu a baki.
E, waɗannan kuma abubuwa ne da ake faɗa game da haƙƙin yaro, na cewa yaro dai abin da ake buƙata a yi masa ba sa wuce abubuwa muhimmai guda shida. Na farko, a yi masa wannan kiran sallah da iƙama. Na biyu, a tauna dabino a sa a bakinsa. Na uku, in ya kwana 7 a yi masa aski. Na huɗu, a sa masa kyakkyawan suna. Na biyar, wannan askin da sumar da aka yi masa aski da su, a lailaye su, a ɗora a kan sikeli, a auna da nauyin kuɗi, a yi sadaka da shi, domin fatan alheri ga wannan yaro. Sannan idan an masa askin kuma, ana so a shafa masa turare a ka, saɓanin yadda ake a zamanin jahiliya, shine in an wa mutum aski sai a shafe kan da jini, shine suke cewa wa yuduma, wato a shafe kansa da jini wai saboda ya tashi jarumi. To sai musulunci ya soke wannan al'adan, don haka yake cewa wa yusamma, a samu kyakkyawan suna, sannan kuma a yi masa addu'ar albarka, Allah ya masa albarka.
Na'am. To masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. In Allah ya so, a lokaci na gaba za mu kawo muku wani sabon shirin. Amma kafin zo lokacin, a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya mana kyakkyawan jagoranci, ya saka ma wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri da alkhairi, da masu saurare, da mu da muke gabatarwa ga baki ɗaya, ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu rayuwa mai amfani, ya sa mu gama da duniya lafiya.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da sauran abokan aiki da suka saba taimakawa domin ganin samun nasarar shirin, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake fatan Allah ya saki sada mu a lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.